Ba mu yafe wa Sanata Hanga a siyasa zunuban da ya aikata wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Ba mu yafe zunuban da ɗansa ya aikata wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Ba mu yafe zunuban da ɗansa ya aikata wa DG Sunusi Bature Dawakin Tofa. Ba wanda ya ci zarafin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi masa ɗiban albarka da ya wuce maganar siyasa irin Sanata Hanga da shi da ɗansa. Kuma bari ka ji in gaya ma, wallahi in dai a siyasan nan ne, Sanata Hanga da shi da wannan yaron ɗansa ba za su taɓa son Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Bari ɗan tuna ma wani abu kaɗan. Ku 'yan jarida kun yi interview da Sanata Hanga. Abinda a hira da kuka yi da Sanata Hanga, abinda yake faɗe dan ƙararriyar ƙiyayyar Injiniya Abba Kabir Yusuf da take cikin zuciyarsa ya fito ya bayyanar da ita. Da yake cewa Peter Obi ba zai iya cin zaɓe ba, mu ma mun gamsu ba zai ci ba. Domin ya zo da bambanci na yare, addini, ƙabilanci a sanda ya gwamna a jiharsa, wanda da izinin Allah duk wanda ya ɗauko tallan Peter Obi sai Allah ya kunyata shi. Hanga ya ce ba zai ci ba, amma ka san me ya ce? Dan ƙararriyar ƙiyayyar Injiniya Abba Kabir Yusuf da ke ransa sai ya ce amma za su iya cin Kano. Su jam'iyyar Peter Obi kuma da izinin Allah ba su ci ba, kuma shi ne zai zo a ɗauke shi a yi smuggling ɗinsu a kai su gurin mai girma shugaban ƙasa ga AA Zaura. AA Zauren da duk jam'iyyar APC duk Kano ban ɗauke ma kuwa ba, wallahi ba wanda ya taimaki jam'iyyar APC da 'ya'yan jam'iyyar APC irin AA Zaura. Domin ka ce mun kai kana sanata ko kana minista ko gwamna ne kai ko ɗan majalisa ka taimaki APC, kayanta ne a hannunka kake ba mutane. Shi kuma AA nasa ne yake ba wa APC da 'ya'yan jam'iyyar APC. Shi bashi yake bin APC, ita kuma APC bashi take bin waɗanda ta ba mukamai. To ka ji bambancinsa da su. Saboda haka akwai cin fuska, amma ina kira ga mai girma gwamna, karatun da nake yi, AA da Zaura ya daɗe yana rubuta tarihinsa a siyasar jihar Kano ta wajen hidimta wa al'umma. Kuma wallahi duk kwarfiyan mai kwarfiya da ƙulle-ƙullen masu ƙulle-ƙulle da hasadan masu hasada ba za su iya ɗebe nagarta AA Zaura ba. Zai ci gaba da rubuta tarihinsa a siyasa domin ya yadda al'umma yake hidimtawa ko da mulki ko babu. Kuma mai girma gwamna, idan akwai wanda aka tozarta aka ci fuska kai ne. Kuma ina kira ga mai girma gwamna, idan kana jan kafa wajen ɗaukan AA Zaura shugaban ƙasa ya ma appointment, wallahi ba wanda appointment ɗin AA Zaura zai fara taimaka irin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan mai girma shugaban ƙasa, to ai shi ƙaunar Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake. In ba AA Zaura bane, bari ka ji in gaya ma, ba wani ɗan siyasa a tarihin jihar Kano da zai kashe wa jam'iyya da al'umma kuɗi ya taimake su, a zo a kwarfe shi kuma ya haƙura kuma ya ce mu bi kuma mun bi. Kuma bari ka ji in gaya ma, kuma mai girma Sanata Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, lokacin da mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya je kai ma ziyara gidansa aka yafi juna, AA Zaura ya taɓa mutane ce aje a yi APC. Dama ban taɓa cewa wani kai ya yi APC ba. Ka ji mutuntawa da karamci, ya ce aje a yi daga sama har ƙasa, kuma akan haka muke. Amma cewa za mu yi APC daga sama har ƙasa ba shi zai sa mu zura ido mu ga ana ɗiban tarkace gurɓatattu wanda sun zama sikiraf a siyasa, ba abin da za su iya tsinana maka wai ana kai su gurin shugaban ƙasa kuma ana sabata ɗin tafiyar AA Zaura ba. Ba za mu lamunta ba wallahi. Za ka ji Bahaushe ya ce zunubi romo ne. Duk abin da kai sakamakon kyakkyawa kyakkyawa. AA Zaura ya kyautata, ya yi alkhairi, ya kamata a dube shi. Domin an dube shi ba shi yake buƙatar ya yi a jikinsa ko a wata rayuwarsa ba, al'umma ne za su amfana. Saboda haka muna kira a gaggauta a ba AA Zaura mukami, domin an ba shi APC aka ba al'ummar jihar Kano, aka ba al'ummar Najeriya aka bawa. Kuma mu a fahimtar mu da wulakanci da cin fuska da cin zarafi da aka yi wa mai girma gwamna aka yi wa AA Zaura. Ta AA Zaura a matsayin ne ya hidimta wa APC yana bin ta bashi, a nuna kamar ma bai da amfani. Ya san hanyar da zai je ya ga shugaban ƙasa, amma ba shi ya kamata ya je ya ga shugaban ƙasa ba. Kuma ina ƙalubalantar duk wani ɗan APC. Akwai mutanen da AA Zaura ya siyi rigimar su ya shiga, ka gane ko aka involving ɗinsa.
Kuma daga ƙarshe shigar da ya yi ma ta kawo daidaito da me, amma ba wanda ya taɓa shiga rigimar nan ta AA Zaura. Ni ban ji wani a APC da ya taɓa ɗaukan ƙafa da ƙafa ya je gida ya ba AA Zaura haƙuri kan takara baka samu ba, yaya za a yi da structure ka da mutanenka a taimake su. To amma ni daɗina da bikin siyasa akwai ramako. Ai ba mu yafe wa Sanata Hanga a siyasa zunuban da ya aikata wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Ba mu yafe zunuban da ɗansa ya aikata wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Ba mu yafe zunuban da ɗansa ya aikata wa DG Sunusi Bature da Wakin Tofa ba. Domin masoyin gwamna ne Sunusi Bature. Tafarki masoyin gwamna ne. AA Zaura masoyin gwamna ne. Ok, to shikenan mutum sai ya ci mutunci ya ci bil. Kai bari ka ji in gaya ma. Tun shekara kusan ɗaya ni na san Hanga baya yin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda duk wani ƙulle-ƙulle da suka yi da me, saboda lokacin ni ina ɗan hamayya, ni na sani. Saboda idan ka cire ƙin da suke yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai ni Tafarki, sai Alai Sani Makale, domin mun ce Abba ya tsaya da kafarsa. Ai za ka ji abin da ya tsaya masa kullum magana tsaya da kafarka. Tun san da suka wannan magana, tun kan nan a Abuja ya tabbatar ya gaya mana mu da shi ba za su yi Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, tun ma ana tare.
Ba masoyi na dindindin, ba maki na dindindin ba.
Ba masoyi na dindindin, ba maki na dindindin, amma wani yana ɗaukan ta ƙiyayya ta dindindin. Saboda haka tunda wani ya ɗauki harkar ƙiyayya da cin mutunci da taɓa personality, sai ka ajiye shi a gurbinsa. Hanga in zai shigo APC ya tsaya a can baya. Yau ba mu gama sallama waɗanda suka wahalta wa APC da mai girma gwamna ba da ƙauna ba. Yauwa. Kuma ba ma buƙatar sa APC, domin shi kansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya lura sikirab ne a ruɓe yake a siyasa, ba abin da zai iya tsinanawa, shi yasa ya hana shi komai. Kabiru Gaya, kai yanzu ya za ka ɗauko mana wani Kabiru Gaya, me zai yi mana? Kai kana da Kawu Sumaila, kana da Kabiru Alasarin, kana da Abdullahi Sani Rogo, kana da Ƙofa. Me za ka wannan ruɓaɓɓiyar zuma ce. Yauwa, ruɓaɓɓiyar zuma ce wannan, cin zuma duk ya cinye ta, ba komai a cikinta.